Bayan bismillah, Ubangiji ta'ala ce suratun anzalnaha, wato wannan sura ce wadda muka saukar da ita. Sai zanto suratul khabar ne, ana kaddara masa mubtada. Hadhihi suratun anzalnaha, wannan sura ce wadda muka saukar da ita. Wa faradnaha, kuma muka farlanta abin da ke cikinta na hukunce hukunce. A wata kira'a wa farradnaha bi tasdidir ra. Idan an ce farrada ko farada duk ma'ana su ɗaya. Waɗansu malamai suka ce a'a, idan an ce farrada wa yawan aikatawa din, ma'ana mun maimaita dangin farillai a cikin wannan sura, mun zana waɗansu hukunce-hukunce waɗanda bin su ya zama tilas, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, suna da yawa hukunce-hukunce, shine farradna. Wa anzalna, kuma mun saukar fiha a cikinta ayatin bayyinat, ayoyi waɗanda suke bayyanannu, waɗanda suke a sarari, waɗanda an karantar da mutum zai iya fahimtar su, saboda da dokokinsa waɗanda suke masu sauƙin fahimta ne ga ɗan adam in ya bayar da lokacin sai yana son ya fahimta. La'allakum tadhakkarun, ba dan komai ba sai dan ku ɗauki izina, ku ɗauki wa'azi. Malai bi digami ta'i thaniya, da shigar da ta'un ta biyu, la'allakum tadhakkaruna, a wata qira'a fi zal, cikin zalkin, ay tatta'izuna bi tanfizi ahkamiha fima bainakum, domin ku ɗauki izina wajen tabbatar da hukunce-hukuncen da zartar da su a tsakankanin ku. Hukunci na farko cikin hukunce-hukuncen Allah ce azzaniyat, mazinaciya mace, wazzani, da mazinaci namiji, idan an kama su suna yin zina, fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, ku yi bulala ga kowanne ɗaya daga cikin su bulala ɗaya. Wala ta'khudhukum bihima ra'afatu, wala ta'khudhukum bihima kama ne da su lillahi wajen zartar da hukuncin Allah, tausayinta doka ce ta ya kama ko wajen zartar da ita. Kuma billahi wal yawmil akhir, in har dai kun kasance kun yi imani da Allah kuma kun yi imani da ranar ƙarshe, lalle ne ku zartar da wannan hukunci a tsakankanin su. Wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin, a samu wani adadi na mummunai wanda za su halarci wurin da za a yi wannan uquba. Lafazin al'azab a nan gurin haddi shi ake nufi da azaba din, don bulala da za a yi wa mutum za ta ratsa jikinsa kenan, zai ji zafi kenan, shi yasa aka ambace ta da suna azab. Wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin, a samu ta ta'ifa, wani adadi na mummunai waɗanda za su halarci wurin da za a tsayar da haddin zina din, sawa'un ga namijin ko matar ko kuma duk su biyan gaba ɗaya. Wato ba a yin abun a ɓoye, a sarari za a yi shi, tunda a ciki akwai hikimomi. Daga cikin hikimomin, shi wanda aka yi wa bulala dan ya faɗi kunan gaba ba zai kare ba, ba zai kare ba. Na biyu, idan wani ya ga an yi bulala ga wani, shi kuma sai ya ƙoƙarin kame kansa, ba zai ba, dan jin tsoron kar a yi masa bulala, a yi masa fallasa. To kaga idan an yi a ɓoye, sai zanto hikimar farko kawai ta zartu, cewa shi dai tunda ya ji a jikinsa kila ba zai sake yi ba. Amma ba lalle ba ne kuma wannan ya hana wani yayi, tunda ba wanda ya ga abin da aka yi masa a sarari. Amma idan an yi masa bulala a sarari, lalle mutane za su faɗaku, za su kiyaye zina. To malamai suna tattauna kan wannan aya, lafazin azzaniyatu wazzani. Kaga lafazin azzaniya sifa ce, ba suna ba ne ba. Azzani shi ma sifa ce, ba suna ba ne ba. To alif da lam ɗin nan, inda a ce suna suka shiga, wato ainihin da sai su fa'idantar da ta'arifi kenan. Ina fata an fahimta. Sai zanto alif da lam ce al-mu'arrifa, wadda za ta fayyace abu bayan koda yana cikin taro ba a fayyace shi ba. Kamar ana magana da wani sanannen mazinaci ko wata sananniyar mazinaciya, wannan mazinacin da yake sananne wurinku, wannan mazinaciyar da take sananna a wurinku, fajlidu kullu wahidin minhum mi'ata jilda. To amma sai zanto wasf ne, alif da lam din a nan ba mu'arrifa bace ba, alif da lam ce al-mawsuliyya, wato daidai take da ma'anar allazi. Sai zanto azzaniyatu ma'anarsa allati zanat, wazzani ma'anarsa allazi zana. To kaga lafazin allazi da lafazin allati ko ya shafi kowa da kowa, domin ismul mawsul ne, domin siga ce daga cikin sigul umum a kawo ismul mawsul, sai ya shafi kowane mazinaci a da ko a yanzu ko wanda zai nan gaba, wanda kuka sani ko wanda ba ku sani ba. Ina fata an fahimta. Matukar mutum musulmi ne, Kai ko da ba musulmi ba ne, in ya kawo kotun musulunci an kama shi yayi zina, za ku zarta masa da wannan hukuncin, saboda allati zanat wallazi zana ya zama shamil ne li umumin zawani ga dukkan mazinata duk inda suke. Ina fata an fahimta. Shine ma'anar azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, kowanne a masa bulala 100. To kaga idan mun ce shamil ne, ya shafi dukkan mazinata, to kenan am ne wannan lafazin, sai dai kuma amun ne lakin da kalahu taksis, don ba zai shafi dukkan mazinata a ce hukuncin su yake ba. Daga cikin mazinata akwai 'ya'ya, wato waɗanda suke da yanci kenan, sannan kuma akwai bayi waɗanda ba masu yanci ba. Mazinata waɗanda suke 'ya'ya da su wannan ayar take, banda bayi. Sannan daga cikin mazinata akwai ma'aurata wanda sun taɓa yin aure, sannan kuma akwai waɗanda ba ma'aurata ba, samari kenan da 'yan mata. To kaga wannan ayar tana magana ne akan samari ko kuma akan waɗanda ba su taɓa yin aure ba, sawa'un cikin maza ko cikin mata. Ina fata an fahimta. Ma'ana dukkan mutumin da aka kama ya yi zina, ya zanto ɗa ne ba bawa ba, ya zanto saurayi ne bai taɓa yin aure ba, ko ita matar budurwa ce bata taɓa yin aure ba. Kar ku manta lafazin saurayi a nan ba yana nufin mai gajeren shekaru ba, ko ɗan shekara 40 ne ko 50, inda bai taɓa yin aure ba hukuncin sa hukuncin saurayi, ko yar shekara 40 ce inda bata taɓa yin aure ba hukuncin ta hukuncin budurwa. To kaga a nan gurin waɗanda wannan hukuncin ya shafa a cikin wannan ayar su ne waɗanda ba su taɓa yin aure ba, kuma in sun zanto ‘ya'ya ba bayi ba. To amma idan suka zanto bayi fa, menene hukuncin su? Baiwa wadda ba ‘ya ba, sannan kuma wato ainihin baiwa dai wadda ba ‘ya ba, sawa'un mace ko namiji, hukuncin su shine wato rabin abin da aka ambata a nan gurin. Dan Allah madaukakin sarki ya ce fa iza uhsinna fa in ataina bi fahishatin fa alaihinna nisfu ma ala al muhsanati min al azab. Fa iza uhsinna, idan an katangance su bayi ta hanyar yin aure, fa in ataina bi fahisha, kaga bayi mata kenan, sai kuma suka zo suka zakke ma alfasha, ita ce zina, fa alaihinna nisfu ma ala al muhsanati min al azab. Abin da yake wajibi a kansu a yi musu na hukuba shine rabin abin da ake wa ƴaƴa, shi za a yi wa bayi. Idan ɗa an masa bulala 100, wato bawa sai a masa bulala nawa kenan? To shine rabin abin da za a yi masa, shine fa alaihinna nisfu ma alal muhsanati min al'azab. To sai dai wani na iya cewa ayar fa idza uhsinna fa in ataina bi fahishatin fa alaihinna duk tana magana ne ga bayi mata. Uhsinna nunin niswa ce, fa in ataina nunin niswa, fa alaihinna nisfu ma alal muhsanati min al'azab, wanda yake lamiri na mata ko namiji baya shiga ciki, amma lamirin namiji ko mace na iya shiga ciki. Da haka dukkan ya ayyuhal ladzina amanu ta cikin alqur'ani ta shafi maza ta shafi, tare da cewa amanu wawun din ne wawun ce ta jama'atu zukur, adadi na mazaje, amma kuma mata na bai da su. Ina fata an fahimta. Amma in an kawo lamiri na mace to namiji baya shiga cikin wannan lamirin. To ta ina za mu samu shi kuma bawa namiji shi kuma a ce a yi masa bulala 50, tunda bawa ne rabin abin da ake wa ɗaki nan gurin. To shine malamai suka ce wannan shine abin da ake kira al-ilhaqu bi nafi al-fariq ko al-qiyas fi ma'anan nas. Menene sababin da yasa ita baiwa mace din aka ce aka yi mata bulala 80, ai bulala 50, rabin abin da ake wada, saboda me? Ku faɗa in ji. Baiwa ce, shi kuma wannan shi ma menene? Shikenan babu bambanci kenan. Shine al-ilhaqu bi nafi al-fariq, wato za mu riskar da hukuncin ɗa namiji ya dace da hukuncin mace saboda me? Rashin bambanci. Domin ba wai kasancewar ta mace ba ne ba ya jawo ai mata bulala 50. A waccan ba mace bace ba aka ce ita ai mata 100. Ashe kasancewar ta baiwa shine abin da yasa aka yi mata bulala 50. To shi ma idan an samu bawa namiji shi ma sai a masa bulala nawa? Duk da cewa nassi bai zo ba. Shine alqiyasu fi ma'anar nass kenan. Wato ba za ma a ce masa qiyasi ba, shi yasa waɗansu ba sa so su ce masa qiyasi, sai su ce al-ilhaqu bi nafi al-fariq.
Ba bambanci tsakanin wanda aka ambata din da wanda aka yi shiru aka ƙyale. An ambaci baiwa mace, ba ambaci bawa namiji ba, to ba bambanci a tsakanin su, shi sa aka yi shiru, ba sai an faɗe shi ba, don mai hankali zai gane, tunda an ce ayoyin Alqur'ani a lura da su. Fa'atabiru ya ulul absar, ku sanya izina da lura ya ku masu basira. Kaga wanda baya da basira ba zai gane, amma idan mutum ya sa izina da lura sai ya gane in Allah ba shi basira. To kaga wannan ya fita daga cikin umumin azzaniyatu wazzani, saboda me? Saboda waccan aya ta cikin Suratul Nisa, fa alaihinna nisfu ma alal muhsanati min al'azab. Daga nan gurin sai waɗanda suke ma'aurata, wanda su sun taɓa yin aure. Abinda ake nufi da ma'auraci, mutumin da ya yi aure sahihin aure, kuma ya taɓa saduwa da matar a cikin auren da suka yi, ko da su ɗaya ne, sannan kuma gashi baligi, sannan kuma gashi ɗa ba bawa ba, sannan kuma gashi akil mai hankali ba mahaukaci ba. Sharuɗa nawa ke buƙata kenan? Na farko dai ya zama baligi, na biyu ya zama ɗa, na uku ya zama mai hankali, sannan kuma ya tabbata cewa ya taɓa yin aure sahihin aure, auren da ya sadu da matar. Mutumin da ya cika wannan sharuɗa guda huɗu, sawa'un mace ce ko namiji, to idan aka kama shi yayi zina, to shine za a ce shi kuma hukuncinsa a jefe shi. Shi kuma wannan ayar kaga shi ma an cire shi daga cikin umumin wannan aya. To menene abin da ya cire shi daga cikin umumin wannan aya? Sai malamai suka ce ayoyi guda biyu. Ɗaya daga cikin su baqiyatu tilawati wal hukum, hukuncin ta yana nan a tabbata cikin musulunci, tilawar ta tana nan ana karanta ayar. Ta biyu daga cikin su mansukhati tilawati fil Qur'an lakinnaha baqiyatul hukm fil Islam, ayar da an shafe karatunta babu ita yanzu cikin Alqur'ani, amma kuma hukuncin tana nan tabbata a cikin musulunci. Waɗannan ayoyi guda biyu su ne suka fitar da ma'aurata daga cikin umumin azzaniyatu wazzani fajlidu. Ba dan waɗancan ayoyi guda biyu ba, da dukkan mazinaci ko ya aure ko bai taɓa yin aure ba sai zanto hukuncinsa bulala 100. Amma tun da akwai wancan ayoyi sai suka fitar da wa wadda ta taɓa yin aure ko wanda ya taɓa yin aure. To ayar da take tabbatacciya ta fuskar hukunci a tilawata a cikin Alqur'ani, ayar da ke cikin Suratu Ali Imran: alam tara ila allazina utu nasiban min alkitab yud'auna ila kitabillahi liyahkuma bainahum thumma yatawalla fariqun minhum wa hum muridun dhalika bi annahum qalu lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudat wa gharrahum fi dinihim ma kanu yaftarun fa kayfa idza jama'nahum liyawmin la rayba fihi wa wufiyat kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Allah ce ba kwa ganin waɗanda aka ba su wani rabo na sanin littafi, su ne Yahudu, yud'auna ila kitabillah, ga su ana kiransu zuwa ga littafin Allah da a yi musu hukunci da su, a yi musu hukunci da shi. Sun mai tawalla fariqun minhum wa hum muridun, sai wani sashi ya juya baya su ƙi yin aiki da wannan hukuncin. Ya tabbata ta fuskar riwaya ingantacciya, wannan ayar tana magana ne ga waɗansu Yahudawa guda biyu da aka kama su da laifin sun yi zina, aka zo da su wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafin manzon Allah ya yanke musu hukunci, ya san a cikin Attaura ma da suka yi imani da ita, mazinata wanda suka taɓa yin aure hukuncinsu a jefe. Sai yake so ya gamsar da su kafin ya faɗi nashi, sai ce ku kawo Attaura a yi hukunci da ita. Me hukunci a cikin Attaura? Suka ce a mu a cikin Attaura babu jefe mutum. Abin da ke cikin Attaura, idan magidanci ya yi zina, shine sai a kama shi, sai a goga masa bakin gawayi, sai a ɗora shi akan jaki, sai a yawo da shi a kasuwa, a yi masa fallasa, shikenan, amma ba za a jefe mutum ba. Sai manzo Allah ce a kawo Attaura din a karanta, a kawo ta a karanta. Da aka kawo ta wajen karantawa, an kusan zuwa daidai inda kan aya take, sai ɗaya daga cikinsa ya ɗora hannunsa. Aka umarci shi cewa janye hannunka, ya janye hannunsa, sai gashi aya ta zo ta arrajimu a ciki. Sai manzo Allah ya tabbatar da hukuncin rajimu. Sai wannan aya take magana akan su, utu nasiban min alkitab, an ba su wani kaso na ilimin littafi wanda a cikinsa akwai maganar rajimu, amma yud'auna ila kitabillah, gashi an kiraye su zuwa ga littafin Allah, sun mai tawalla fariqun minhum, sai suke ƙoƙarin juya baya su kawar da kai, ba sa son su yi hukunci da shi. Ashe wannan aya tana ishara ne zuwa ga hukuncin rajamu, wannan aya ta cikin Ali Imran. Ina fata an fahimta. A nan waɗanda ma suke cewa a nassin Qur'ani babu rajamu, malamai sun yi musu raddi da wannan aya cewa ai wannan ayar tana ishara ne zuwa ga rajamu. Ina fata an fahimta. Amma ayar da take ita kuma an shafe tilawar ta, babu ita cikin Alqur'ani a halin yanzu, amma hukuncin tunanin tabbata cikin musulunci. Ayar da Imam Bukhari ya rawaito hadisi a kanta da Imam Muslim, dukkaninsu sun karɓi hadisin daga Umar dan Khattab. Hadisin na da tsawo, don haka zan yanko mana daidai inda abin ya shafa. Imam Bukhari babin da yayi shine babu rajmil hubla min az-zina idza ahsanat, babin da yake magana akan jefe dukkan mace da aka samu da ciki ba ta da miji, in ta taɓa yin aure a da, yanzu ga ta da ciki ko ba ta da miji, to sai a jefe ta. Kar a ce sai an kawo shaidu guda huɗu. Ya za ta a mafarki ta ciki? Don da ba ta da miji kuma ga ta da ciki, ma'ana ta yi mai kenan? Ta yi zina kenan. Haka ya kulla babi a kai. Sai ya kawo hadisin Umar ɗan Khattab. Hadisin mai tsawo ne. Mai ruwaito hadisi ce sun maƙala, sannan Umar ya ce amma ba'du fa inni qa'ilun lakum maqalatan qad qaddara li an aqulaha. A yau zan faɗa muku wani zancen da an kaddara min in faɗa. Wato da can yana so ya faɗa amma bai taɓa faɗa ba. La adri la allaha bayna yaday ajali, ban sani ba, kila ina dab da ajali na, garan isar muku wani abu da na sani wanda nake ganin waɗansu daga cikin ku ko sun san shi ko kuma ba su san shi ba. Faman aqalaha wa wa'aha falyuhaddith biha haythu intahat bihi rahilatuhu. Dukkan wanda ya ji wannan abu da zan faɗa kuma ya haddace, duk inda raƙuminsa ya kai shi ya faɗa mutane, duk inda abin hawan ka ya kai ka faɗa mutane. Ma'ana duk inda Allah ya kaddara ma tafiya a duniya dan fatauci, dan da'awa, dan neman kuɗi, kai ma ka yaɗa ilimin a can abin da ka ji yanzu a wurina. Wa man khashiya Allah ya aqilaha, wanda yake jin tsoron ba zai iya fahimtar ta ba, fala uhillu li ahadin an yakdhiba alayya inna, ya ce ban halattawa kowa yayi mun ƙarya ba. Idan baka fahimci abin da na faɗa ba, kar ka je ka isar da ƙarya ko ka isar da zato, amma in ka fahimta je ka isar. Inna Allaha ba'atha Muhammadan sallallahu alaihi wa sallam bil haqq. Allah ya turo annabi tsira da aminci tabbata gare shi da gaskiya. Wa anzala alaihi alkitab, ya saukar da littafi a kansa. Fa kana mimma anzala Allahu ayatar rajmi, cikin abin da aka saukarwa manzon Allah akwai ayar da take magana a jefe mazinaci ko mazinaciya in an kama su da laifin zina. Fa qara'anaha, mun karanta ta Musa habai, wa aqalnaha, mun fahimce ta, wa wa'ainaha, mun haddace ta. Rajama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya jefe mazinaci a lokacin rayuwarsa. Wa rajamna ba'dahu, bayan manzon Allah ya bar duniya mu ma mun kama mazinaci mun jefe. Fa aksha in talibin nasi zamanun an yaqula qa'ilun, ina jin tsoron idan lokaci yayi tsawo, tafiya ta yi tafiya, wani ya tashi cikin mutane ya ce wallahi ma najidu ayatar rajim fi kitabillah, mu ba ruwanmu da jefewa, babu wata ayar ta magana jefewa cikin alqur'ani. Kaji Umar dan Khattab na wancan magana, kamar an sanar da shi qur'aniyun za su zo yanzu su ce ba haka ba. Kan lokaci ya tsawo wani ya zo ya ce shi bai taɓa jin ayatul rajim ba, mu sahabbai mun ji ta mu haddace ta. Fa yadhillu bi tarki faridatin anzalaha Allah, sai mutane su bata ta hanyar barin wata farilla da Allah ya saukar. War rajmu fi kitabillahi haqqun, jefe mazinaci a cikin littafin Allah gaske ne. Ala man zana idza uhsina, a bisa ga dukkan wanda yayi zina in dai ya zama katangantacce, shine wanda ya cika sharuɗin da muka ambata a baya guda huɗu, minar rijali, cikin maza, wan nisa'i, ko cikin ko da mata, idza qamatil bayyina, in an samu shaidu guda huɗu, awil hablu, ko a samu ciki ko da ba shaida, awil itirafu, ko mutum ya itirafi da kansa ya ce na yi zina. Kaga nassin hadisin Umar dan Khattab kenan. Da me ake tabbatar da zina? Ɗaya daga cikin abubuwa guda huɗu, ko dai shaidu guda huɗu su ga miji da matar suna zina, ko a ga mace da ciki bayan ko ba ta da miji, ko mutum da kansa ya zo ce na yi. Idan mutum da kansa ya ce na yi, ba bukatan sai ya kawo shaida. Kaga tattauna da aka yi ta yi kwanaki, waɗansu suka yi ta rubuce-rubuce suna ɓaci ga musulunci a cikin jaridu, wai ina aka ce kawai dan mace tana da ciki a jefe ta, waye ya ce waye, aka yi ta hayaniya don saboda jahilai ne ba sa karanta hadisi, suna son su ɗauki hukunci daga kwakwalansu ko kuma a daidai mahangar da turawan yammacin duniya suka ba su. Suna da tabarau amma ba na hangen nesa ba, na hangen kusa. Wato sun taƙaita a mahangar turawan yammacin duniya, suna son wato a yi modernizing ɗin musulunci yadda zai dace da zamanin yau, a madadin a musuluntar da zamani, sai ake son a zamanantar da mai musulunci. A cikin menene daidai, zamanantar da musulunci ko musuluntar da zamani? Dan shine al'aslu, inna ad-dina inda Allahi al-islam.
To duk wanda yake kune kune yana son a gyara hukunce hukuncen Qur'ani, wai dan kar a ce mun zama yan kauye, kar a ce mana gidadawa, ai wannan abu na da ne, a lokacin mutane suna hawan raƙuma, ba mashin, ba mota, ba kwamfuta, ba kumbo. Allah din bai san za a yi kumbo, za a yi mashin, za a yi abin da lokacin da ya shar'anta hukunce hukuncen. Ka ɗauka irin ka ne kai hukunci yau dan baka san me zai faru ban da gobe da jibi da gata, kila sai gobe da jibi da gata sai ka gane abin da ka zarta yau kayi hukunci, kayi kuskure. Ka ɗauka haka Ubangiji yake, sai ka yi kiyasin Allah akan kanka. Wa ma kana rabbuka nasiya, Ubangiji baya mantuwa. La yadhillu rabbi wa la yansa. Allah masanin komai ne, abin da ya wuce da wanda ake ciki da wanda zai zo. Ya shar'anta abu tun shekara 1400 suka wuce a baya dan abin ya samu istimrariya ila yawmil qiyamah, ba ranar da abin zai canju. Wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmi. Allah ke zartar da hukunci, ba a yin appeal bayan hukuncin Allah, an riga an kare. To amma sai mutum ya zo yana gyare-gyare, a ya za a gyara kaza, a dan ba a dace da zamani ba. Wannan jahilci ne ko shakka ba. Da haka dai wannan aya da take da Umar dan Khattab ke magana akan ta, sai ya karanta ta: ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zanaya farjumuhum albattata nakalan min Allah wallahu azizun Hakim. Ash-shaykh a nan ba tsoho ba, wanda ya yi aure, wash-shaykhatu da wadda ta yi aure, idza zanaya idan an kama su da laifin zina, farjumuhum albattata nakala min Allah, wato ku jefe su gaba ɗaya har sai sun mutu. Wannan ita ce uquba, ba daga wurin kowa ba, daga wajen Ubangiji. Shi Ubangiji ya halicce ta, shi ya halicce shi, kuma su din Allah suka sabawa, kuma Allah ya ce ayi kaza, sai wani ya zo ya fi Allah jin kai, ya ce idan an jefe ba ayi tausayi ba. A nan wa yake wa raddi? Hadarin da ke cikin wato mutum idan yana son ya gyara hukuncin Allah kenan da kwakwalwarsa. Shi Allah ya halicci bawan, lokacin da zai halicce shi bai nemi shawaranka ba, yake gudanar da shi, yana gudanar da shi ba tare da shawaranka ba. Allah ne ya san iskan da yake turo masa ya shaka, kai baka ganin iskar, sai dai ka ji ka shaka kuma sai dai ka ji ka fitar. Wanda ka shaka baka san ba daga ina take, wanda ka fitar baka san ba ina ta tafi. To kuma wanda ya maka dukkan wannan tsarin gaba ɗaya sai ya zo ka karya dokarsa, sai ya ce ai maka kaza, sai wani ya zo ya ce shine mai nemo wa ɗan adam yancinsa. Waye ya ƙwace wa ɗan adam din yanci? Allah ne ya ƙwace, yanzu kuma su za su karɓo daga wajen Ubangiji kenan, bayan shi ne yujiru wala yujaru alaihi subhanahu wataala. To akwai hadari, ya kamata mutane su gyara imanin su, wato su yi tunani gwargwadon yadda ayoyin Alkur'ani suka ɗora su ko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kar mutum ya yi ƙoƙarin yin tunanin da zai ga zai ci gyaran aya, ko ya yi tunanin da zai ci gyaran wani hadisi daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan mutumin da yake irin wannan to yana budewa kansa wawa kekiyar ƙofa ce ta yin ridda. Allah ya tsare mu. Da haka dai wannan aya an shafe ta ta fuskar tilawata, amma hukuncin tunanin cikin musulunci. A shaykhu wa shaykhatu idza zana ya farjumuhum albatta nakala min Allah wallahu azizun Hakim. Kenan faɗin Allah ta'ala az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda yana magana ne akan mazinatan da suke ƴaƴa, akan mazinatan da suke ƴaƴa ba bayi ba, mazinatan da suke ba su yi aure ba, ba wanda suka taɓa yin aure ba. Amma idan bayi ne suna cikin suratul nisa, fa alaihinna nisfu ma alal muhsanati min al azab. Idan waɗanda suke sun taɓa yin aure ne kuma, su kuma suna cikin, ko dai mu ce isharar da aya ta cikin Ali Imran da muka karanto, ko mu ce wannan aya da take mansukhatu tilawa lakinnaha baqiyatul hukm. Ga kuma hadisin nan cikin Bukhari, gashi nan kuma cikin Sahih Muslim. Ina fata an fahimta. Allah ce wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillahi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Kada tausayi ya kama ku cikin lamarin addinin Allah in dai kun kasance kun yi imani da Allah da ranar ƙarshe. Kada tausayi ya kama ku, lalle ku musu wannan bulala irin yadda Allah madaukakin sarki ya tsara. To sai kuma wani abu da malamai suke tattaunawa dangane da ita zina. Kamar yadda muka faɗa, idan mutum ya yi itirafi ya ce ya yi zina, ba a bukatan sai ya kawo shaida. Haka idan mace an same ta da juna biyu ba ta da miji, ba a bukatan wai sai a ce ina shaida, kawai za a ɗauka ta yi zina. Sai fa an samu wani abu a ce shubha ce ta faru, kamar an kama ta an yi mata fyaɗe, mutane kuma sun san an yi wa wancan fyaɗe, sai a ganta da ciki, kaga ba za a yi mata ko ba ta zina ba, dan ba zina ta yi ba, tilasta ta aka yi, fyaɗe aka yi mata, kaga wannan daban. Amma matuƙar ba wannan ne ba, ba wani ne ko makamancin haka ba, kaga kenan samuwar ta da ciki ko ta zo ta yi itirafi da kanta ce kenan za a yi mata hukunci. To amma ta fuskar shaidu wanda za a ce sai shaidu guda huɗu sun gani, to kaga sai aka zafafa wajen shaidu lallai a samu guda huɗu.
Domin shaidu idan ba su kai huɗu ba, ba a zartar mata da hukuncin zina. Lokacin da ka ce wance ta yi zina, to sai ka samo shaidu guda huɗu da ke tabbatar da wance ta yi zina. Idan an samu shaidu guda huɗu, eh sun gani, to shikenan. Amma guda uku suka ce sun gani, na huɗu ya ce shi bai gani ba, to kaga ba su zama shaidu ba kenan. Shi na hudun da ya ce bai gani ba, sai a ce yi tafiyar ka, babu ruwanka, lalaka wala alaika. Su ukun da suka ce su sun gani amma kafin ya shigo ne suka tashi, sai a musu bulala 80 80 domin sun zama makareta, don sun yi mata kage kenan, sun yi wa wancan kage, za su bata mutum sunansa. To wannan shaidu guda huɗu da Ubangiji madaukakin sarki ya kawo, lallai ne shaidu su kasance mazaje. A nan ba buƙatar shaidar ya mace. Akwai malaman da suke cewa idan an samu shaidu uku da mata biyu, kaga nawa kenan? Biyar kenan, dan mace biyu na madadin namiji ɗaya, to za a iya zartar da hukunci. Waɗansu suka ce a'a, Allah Maɗaukakin sarki yana maganar shaidu huɗu, inda za a samu mazaje uku da mata 100 ba su zama shaida huɗu ba. Ko mata 100 aka kawo, ko duk matan Kano suka taru suka ce yayi tayi, ba za a yi wa mutum hukuncin zina ba. Haka Allah ya tsara, kar mu ce dan me, haka ya tsara, sai dai mu sallama mu karɓa. Haka ya tsara. Inda aka tabbatar da shi da mace wuri ɗaya ne kawai, wajen abin da ya shafi bashi. Ayar ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu. Anan da Allah ya ce wastashhidu shahidaini min rijalikum fa in lam yakuna rajulaini fa rajulun wa imra'atani. Banda nan gurin ba inda aka ce mace kuma ta yi shaida. Da haka a babin zina dole sai mazaje. Sannan malamai suna tattauna su mazajen nan, shin lalle ne su bayar da shaida a haɗe ko kuma sa iya bayarwa a ware? Waɗansu malamai suka ce lalle ne su bayar da shaida a haɗe. Daga cikin mazhabar Malikiya suka ce a kawo su su huɗun a haɗe, to amma in za su bayar da shaida kuma a ware, sai a tara su a wannan ɗaki, sai a kirawo ɗaya, sai a fita da shi can gurin a gaban alƙali. Alƙali ya tambaye su, ka gan shi? Eh, na gan su. A wani hali? A kwance. Lokacin kansu na ina? Kansu na gabas, kafafun su na yamma. Ka gan su? Eh, kamar turmi cikin kamar tabarya cikin turminta. Shikenan, sai tafi. Sai a kirawo shi ma ɗayan, ka gan su? Eh, a wani hali? A kwance. Ina kansu yake? Ce a kansu na yamma, kafafun su na gabas. Kaga ya ba da bambanci da wancan kenan. Shi kuma wancan fa yana zuwa ya ce a kansu na arewa, kafafun su na kudu. Wannan kuma yana zuwa na huɗu, kansu na kudu, kafafun su na arewa. A wurin masu wannan kaulin duk bulala za a yi musu, makareta ne. Da ya kamata sun hardace a yadda suka gansu. Kaga saboda shi auren Imam Malik ibn Anas haddi ba abu ne mai sauƙi ba. Ba a so ake lokacin da za a yi wa mutum haddi ya kasance babu kowace irin shakka, yaƙini aka samu. Babu kowace irin shakka, sai an samu tabbataccen yaƙini. Wanda ya fi wannan ban mamaki cikin ƙaulin ba, inda a ce eh kaga fa wannan gashi ya gansu suna cikin kamar turmi da taɓarya, amma kawai wai bambancin da suka bayar, ko wani ya ce suna zaune, wani ya ce suna kwance, ko wani gashi fa ya gansu, wai dole sai dai su gansu a sifa ɗaya. Waɗansu malaman suka ce gaskiya su ba lallai ba ne wannan, kawai abin da ake so a ba da shaida ita ce zina. In dai kawai sun ba da shaidar zina shikenan, wanda ya ba da shaidar lalle ya gansu sun yi zina, wancan ma ba da shaidar lalle ya gansu zina, kila wanda ya gansu a tsaye, wanda ya gansu a kwance, wanda ya gansu kansu na kudu, wancan ya gansu kansu na arewa, duk wannan wani abu ne daban-daban. Amma shi a wurin Imam Malik abin da yake gani, lokacin da ya kasance so ake dukkan su hudun su yi tarayya wajen ba da shaidar aiki ɗaya, ba ayyuka daban-daban ba mabambanta juna. A lokacin da wannan ya ce ya gansu kansu na kudu, kafafunsu na arewa, wancan kuma ya zo ya gansu kansu na arewa, kafafunsu na kudu. Mai yiwa a halin da wancan ya gansu, kafin wannan nabin ya zo gansu sun rabu da juna, kuma sai suka sake komawa kuma ya zo same su a wannan halin na biyu. To kaga a nan gurin ta'addadatul af'al, sai zanto shaidunsu su huɗu, kullu fardin minhum yashhadu ala amalin muayyan, wal a'malu la yudammu ba'daha ila ba'd. Abinda ake buƙata kulluhum an yashhadu ala fi'lin wahid, duka su ba da shaida kan aiki ɗaya, ba ayyuka ɗaya, biyu, uku, huɗu ba. Dai idan wani ya ba da shaida kan wani aiki, wancan ya ba da shaida kan wani aiki, wancan ya ba da shaida kan wani aiki, wato ayyuka ne guda huɗu Wanda kowane ɗaya kafin a tabbatar da mutum ya yi shi sai an samu shaidu nawa? Hudu a kansa. Wanda ya ce kansu na arewa, ya kamata a ce shaidu guda huɗu sun ga kai ɗin a arewa. Ko shakka babu, wato an ɗauki ƙwararan matakai don saboda kare wato ainihin mutuncin mutane. Amma waɗansu malamai suka ce gaskiya abin da ake so shaida a kan zina, Allah ya magana a kan zina, sawa'un ta'addada zina ko zina ɗaya ce, zina uku ce, zina huɗu ce, shaidu dai sun ga an yi zina. To don saboda a hana laifin sai a zartai. In aka ce za a bi waɗancan matakan kaza kaza, to kila ma har a tashi kiyama ba za a yi ba. Ko shakka babu kuwa, ai a cikin tarihin waɗanda manzon Allah ya sa aka jefe su, wane ne wanda aka samu shaidu huɗu a kansa? Babu. Itirafi suke zuwa su yi da kansu, kawai mutum ya ce yayi dan jin tsoron Ubangiji, so yake a tsarkake shi, ya ce na yi a tsarkake ni. Dan samun shaidu guda huɗu na yana da wahala ƙwarai da gaske. Ala kulli halin, ko shakka babu hukuncin zina da aka zartas irin wannan, wato ƙoƙarin tabbatar da manufa ce cikin manufofin musulunci, shine kare mutuncin mutane da darajar mutane. Na farko an haramta zina din, na biyu ga kuma uquba kwakwara da aka sa a kanta, na uku kuma kafin a ce wani yayi sai an tabbatar ta hanya wato wanda yake ba shakka a cikin ta, sannan a yadda wani ya zina, ballantana a yi masa hukunci. Inda a ce kawai kowane irin zato, ko wani ka gani da wata sun dan shakuna sun shiga loko, zaka ce sun yi zina, a kai su a yi musu bulala in samari ne, da mutane za a yi tawa mutane bulala babu iyaka kenan. To wannan kuma sai bai duk wanda aka gani, ai wani ma mazinaci ne, ai wani ma mazinaci ne, sai ya zanto mutane gaba ɗaya ba mutunci, maza ba za su yi kima ba, mata ba za su yi kima ba. Amma dan tsare kimar mutane shi yasa aka bi irin waɗannan matakai. Kaga kenan tabbatar da yancin dan adam ko mutuncin dan adam da kimarsa lalle yana cikin addinin musulunci. Ba na son mu buɗe ƙofar tambayoyi dan ƙarshen ta yanzu har yanzu aya biyu muka yi wajen gashi wajen minti nawa. Azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda wala ta'khudhukum bihima, kar ka manta sai ka rubuta ta. Rafatun fi dinillahi in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, in kun kasance kun yi imani da Allah da ranar ƙarshe. Wala shar azabahuma ta'ifatun. Inda za a kawo mutum a yi masa haddi a ɓoye a cikin ɗaki ba a tara mutane ba, haddin yayi? Bai yi ba. Da haka lokacin Umar ɗan Khattab akwai ɗansa da ya taɓa yin laifi na a yi masa haddi. Waɗanda aka umarce su yi haddi sai suka je suka ɓoye, suka ce ai ɗan gidan halifa ne, bai kamata a fito da shi sarari ba mutane su gani. Aka yi masa bulala. Umar ya tambaya an yi, aka ce an yi, aka ce a ina, aka ce a ɗaki. Ya ce ai bata yi ba, sai an maimaita wata a fili. Aka kirawo jama'a aka maimaita wata a fili, waccan ta ɗaki. Saboda Allah ya ce wal yashhad azabahuma ta'ifatun min almu'minin. Sai Allah ce